Audu. Ina fata dai ka samu canjin nan. Yi maza ka miƙo min kuɗi na na wuce, sauri nake za ni wurin aiki.
Canjin?
Ba ni kuɗi na, Malam Audu, sauri nake zan wuce wurin aiki.
Ka manta ka zo ka karɓi taliya da tumatir har da magi. Kai zaka ci koma ₦20 fa.
Ni? Ni? Yaushe muka yi haka da kai? Malam Audu, dan Allah bana son renin wayo, da Allah ka ban canji na wuce.
Ka taɓa ganin ɗan kasuwa yana wargi da sana'arsa?
Ka bani canji na, Malam Audu. Bana son irin wannan da Allah.
In za ka bani cikon ₦20 ina, ka bani cikon ₦20 ina.
Malam Audu, na gaya ma sauri nake, kaga lokaci ya ƙure ko?
Ka same ni.
Ban canji na, Malam Audu. Ban canji.
Za ka ban cikon naira.
Ba ni canji.
Subhanallah. Ya haƙuri.
Ka ban canji na, Malam Audu.
Haba, kar ku zama dattawan biri mana. An girma ba a san an girma ba. Da sassafe ku kama faɗa.
Ya za a yi wannan mutumin na zo na yi sayayya a wurinsa, na bar canjin ₦450. Yanzu na dawo an sa ya ce min wai na zo na ansa taliya.
Ka gaya ma bai bani cikon ₦20 ɗina.
Malam, da Allah ka ban canji na, Malam Audu.
Da Allah.
Ka ban canji.
Ya haƙuri.
Da Allah ya ban canji.
Ku tsaya dan Ku saurari.
Ya ban canji na.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
Hassana ce, Hassana ce.
Kai ku dakata. Tun na ji bayanin. Bakiru, ina so ka sani, na tabbatar da Malam Audu ba zai maka ƙaryan ka karɓi kayan abinci da sauran ragowar canjin ka ba.
Oh, ni ne makaracin kenan da nace ban karɓa ba. Malam Haruna, kar ku taru ku buɗe min ido, don kunnen jaki ya daina bani tsoro tunda na gane cewa ba ƙaho bane.
Bakiru, ba haka nake nufi ba. A wannan matsala akwai sarƙaƙiya da matsala a cikin shi. Amma a iya tsawon lokaci ban taɓa ganin Malam Audu ya yi rikici da wani akan kuɗi ba.
Malam Haruna, gara dai ka faɗa masa ni ba macuci bane. Ba abin da zai maka ƙarya akan ₦400 da ₦50.
Wannan ai maganar banza ce. Zancen bara na yi wake bana sai harawa kake min. Mutum yana nema ya cuce ni da sanyin safiyar nan amma kana nema ka goya mai baya.
Bakiru, ni ban faɗa haka da wani manufa ba, illa don in sulhunta tsakaninku.
Haka ake yin sulhu a garin ku? Ka iske ni muna husuma da mutum kawai sai ka wanke shi ka ɗora min laifi.
To Allah laifin naka ne ya fito fili. Kiri da muzu, kana nema ka cuce ni?
To shikenan tunda kun ce haka, zan barka da Allah, kuma ka san ba zan sake siyayya a shagonka ba.
Bakiru, bai kamata ka yi fushi ba. Wannan matsala ne da za a iya gyarawa a ci gaba da hulɗan arziki.
Inda an samu alƙalin arziki kenan, amma da yake macuci ɗan uwansa ke yin alƙalanci, ta yaya za a ci gaba da hulɗar arziki?
To yanzu me laifina dan na ce Malam Audu bai da abokin faɗa?
Malam Haruna, ka rabu da shi ya tafi. Ni ma Allah ya sa 20 ɗita.
Abu dai bai yi daɗi ba, wai an yi da mutum ya ji. Daga na faɗi gaskiya kawai sai Bakiru ya ɗora min laifi.
Malam Haruna, mutum ya zo ya karɓi taliya, ya karɓi tumatir, ya haɗa har da magi, in banda ya mai da ni gabo, wai kuma ya zo ya ce in bashi canjin sa.
In dai har abin da ka lissafan nan da gaskiya ansa, in ya je ya tunani zai dawo. Ku sasanta tsakaninku a ci gaba da hulɗan arziki.
Kar ma ya dawo, ai ba shi kaɗai yake sayayya a wajena ba.
Mu je dai ka bani kayan abinci, ni ma ina so in abin nan.
Salamu alaikum. Amin alaikum salam. A'a.
Jira ni, bari in je in gaida mama, in ya so sai in
In dai dan Hajiya ne zauna bacci take yi. Kin zo da wuri haka?
Na kammala dukkan ayyukana na safe. Shi yasa na ce bari na zo na same ki domin mu tattauna kan maganar neman admission ɗinmu.
Bismillah.
Ba dan na san za ki iya yin fushi in ban ci ba, da na ce miki na ƙoshi.
Komi ƙoshin da kika yi, ba makawa sai kin ci taliyar nan.
Ke a ganin ki za mu samu admission ɗin nan kuwa? Duba da masu neman gurbi a jami'ar nan sun yi yawa.
Tabbas kuwa za mu samu, muddin muka samu kuɗin nan da malamin nan ya ce.
Wannan shine matsalar. A ina za mu samu kuɗi har ₦5,000?
Haba Hassana, ki je ki tambayi baffanki mana. Na tabbata zai taimaka miki insha Allahu.
Hauwa kenan, ba ki san halin Baffa ba ne, shi yasa ke tunanin zai bani kuɗi har na nemi admission.
Amma to me zai hana ya baki? Kina da wani wanda ya fi shi ne?
Babu, amma ba zai taɓa bani kuɗi don na nemi makaranta ba. In taƙaice miki labari, idan har gurbin karatun ma ya samu, sai dai na nemi kuɗin ta wata hanyar, amma ba dai Baffa ya bani ba.
Sannu mama.
Yawwa, sannu ‘yata, ashe kin shigo.
Tun ɗazun na shigo Hassana ta ce min kin ɗan kwanta, shi yasa ma ban shigo ba.
Sannu mama, me ya janyo wannan amon kuma?
Wallahi tun da na ci taliyar nan ne Hassana zuciya na bai kwanta ba. Sai da na amayar da shi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Amin.
Subhanallah. Umma, za mu tafi asibiti ko kuwa? Wannan ya yi yawa Umma.
Hassana ce, Hassana ce, duk mai zalunci ƙarshen sana da muni. Duk mai ha'inci lamarinsa babu daidai. Abin da ke zuci a faɗe shi babu tsoro. Hassana da Usaini.
Mama, gaskiya duk da bamu da kuɗi, ya kamata mu je mu ga likita. Idan ya so sai ya rubuta mana ko da magunguna ne, daga baya sai mu nemi kuɗin mu ba sa.
Ki kwantar da hankalinki Hassana, insha Allah zan samu sauƙi.
A'a mama, gaskiya bai kamata a ce kina cikin wannan halin ba kuma mu bar ki a haka. Ya kamata ki je ki ga likita domin ke kaɗai kika san abin da kike ji.
Umma, bari in je in kira in taro mai lafiya.
Hajiya, ina zan kai ki?
Malam, da Allah zaka taimaka ne, za mu shiga nan ciki ne, mu ɗau mahaifiyata ne za mu kai ta nan asibiti.
Ok, to nawa za ki biya?
Sai dai wallahi malam ba mu da kuɗi, taimaka mana za ka yi.
Amma saboda jahilci da rashin ilimi da daƙiƙanci irin naki, kin san baki da kuɗi kika tsaye da ni?
Malam, in har ba za ka taimaka min ba, ai bai kamata ka kira ni da jahila.
An gaya miki jahila da ƙiƙiya, baki da kuɗi ake tsaye da mutane.
Dan Allah malam, ina da mara lafiya ne.
Ina mara lafiya yake?
Mamana ne tana gida. Za mu kai ta nan asibiti ne.
Maza mu je in kai ku.
To na gode.
Wallahi Hauwa, sai da Mama Hajiya ta ce mu kada mu je wannan asibitin, bai da wani amfani. Amma sam na ƙi ji. Gashi yanzu mun je sun ba ta gado kuma ba mu da kuɗi. Wallahi duk na rasa ma yadda zan yi.
Duk da haka, zuwa asibitinmu ba zai taɓa zama mara amfani ba. Ko fa ba komai Hassana, mun ga likita kuma ya rubuta ma Ummu magungunan da take da buƙata masu amfani. Ke dai Hassana, abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Mu je gida mu ɗauko ma Ummu kayanta da za ta canza tunda duk ta ɓata wa'incan da amai.
Hauwa kenan. To yanzu ba dan Allah ya sa kin je da hijabi ba, da yanzu haka za ta zauna a cikin amai?
Oh, Hassana, me yasa wai kike da son maido da magana ne ki tana ta magana? Dan na bata hijabi na menene? Asiri ya rufu. Yanzu dai kawai Allah ya kai mu gida mu je mu ɗauko mata wani a canja mata.
Bawan Allah, na gode da ɗawainiyar da kake ta yi da mu. Ba dan kai ba, da yanzu na rasa mahaifiyata.
Babu buƙatar ki dinga maimaita godiyanki, domin duk mutumin kirki in ya tsinci wasu a irin wannan yanayi haka ya kamata ya yi.
Duk da haka sai mun sake yi maka godiya. Kai dai Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya tsare ka daga sharrin ƙarfi.
Amin.
Kullum na je a gare shi ƙarya yake shirya. Lalura ce iri-iri ko yaushe yake kagowa. Daga wannan sai wancan kuma ba a warkewa. Kullum ina kashe kuɗi shi kwa kansa yake gyarawa.
Kai, me yasa ku bi wannan hanyar bayan kun san mun hana ku? Kai, maza maza ku sauka. Maza maza ku sauka don wannan ofis za mu kai shi, ku sauka ma gaban ku.
Haba ofisa, saboda me za ku je da shi ofis?
Saboda ya karya doka.
Haba bawan Allah, me yasa za ku kama shi? Taimakon mu fa yayi kai mu asibiti, mahaifiyarmu ne ba lafiya.
Ba ruwana da wannan, tun da ya biyo wannan hanyar to ya riga ya karya doka, so wallahi sai na kashe ofis.
Ka yi wa Allah ka yi haƙuri, ba a san raina na biyo ba. Na yi ne don na yi saurin kai su su ɗauko kaya in mai da su asibiti wurin mara lafiya.
Lafiya jana da nake ji ana ta gardama a nan wajen?
Ranka shi daɗe. Wallahi ba gardama muke yi ba. Mahaifiyarmu ce ba ta da lafiya aka kwantar da ita a asibiti. Shi ne wannan mai keke napep ɗin ya taimake mu. Yanzu haka ma ba mu ba shi kuɗin ba, aikin lada kawai yake yi.
Haba Janare, me yake damun ka ne? Ai kwatan da sun gaya maka an kwantar da mahaifiyarsa a asibiti. Ai ku kai musu afuwa kai.
To ai ko asibitin ya ɗauko sai na kai shi ofis. Saboda ya riga ya karya doka, su mutane nawa suke mana irin wannan ƙaryan?
Haba Janare, me yake damun ka ne? Ai kwatan da sun gaya maka an kwantar da mahaifiyarsa a asibiti. Ai ku kai musu afuwa ka ɗaga musu ƙafa.
Kai, wai mutum nawa suke mana ƙaryar asibiti idan muka kama su? Kaga, ka ƙyale ni ka daina shigan min aiki fa. Ka ƙyale ni ka daina shigan min aiki.
To, Janare shikenan. Ga ka ga aiki.
Ga ni ga aiki, je ka. Kai, wai me kuke jira ne? Har yanzu ba ku sauka ba. Kun ga ku sauka kama gaban ku.
Ashe dama kai mara mutunci ne? To wallahi yau sai na yi maganin wannan taurin kan naka. An ce ka yi haƙuri don Allah, ko shaiɗan ne kai ai ya ci a ce ka haƙura.
Wannan mara kunye, wannan mara kunye ta ja ma jangon. Don wallahi sai na kai ka ofis.
Dan Allah kar ka biye makalamanta, ka yi haƙuri.
Me da ba shi haƙuri? In ya ga dama ba ofis ba ya kai mu gidan yari.
Kaka, dama ke ce a cikin keken?
Me amfani irin wannan aiki na gallazawa jama'a da kake yi? Ina amfanin shi?
Ki haƙuri kaka, wallahi ban san kina cikin keken nan ba. Ban san kina cikin, ki haƙuri.
Idan dai kana so in haƙura, ka bai bawan Allah makullin keken shi.
Ba Allah ga makullin keken ka, Allah ya kiyaye ko?
Kar ka kuskura mu ƙara ji ko in ƙara ganin ka wulaƙanta mutane, in ba haka ba za mu sa ƙafan wando ɗaya da kai.
Insha Allah kaka ba zan sake ba, insha Allah.
Mu je direba.
Ikon Allah, wai kai ne da kanka ka ajiye rashin mutunci a gefe kake ta baiwa karamar yarinya haƙuri haka?
Kai, wa ya faɗa ma ƙaramin yarinya ne a ciki? Kakata to na gani a cikin keke napep ɗin, kakata ce a ciki.
Tarare, sai na tabbatar kai ba ƙaramin garhangar ba ne. Wannan ƙaramar yarinya ita ce kakar taka?
Kai, ban fa san iskanci, ban san renin wayo. Na faɗa ma kakata na gani a ciki, kakata ce to cikin keke napep ɗin.
Daga gani wannan gizan daga Allah ne, don ya ceci bayinsa da kake so ka gallazawa. Ba yadda ban yi ba don ka ƙyale su, ka ƙi. Gashi nan ka ƙyale su a banza, ba lada, ba la'ada.
Kai, kar fa ka dame ni. Kar fa ka dame ni, ka bar ni in ji da abin da ke damuna.
Yawwa.
To bari in
A'a, kinga. Ba fa sai kin fito ba, kina gani fa babu hijabi a jikinki. Kawai ki bari in shiga in ɗauko mana kayan sai ya maida mu asibiti.
To shikenan, babu damuwa. Ni ma daman ba na son ina fita babu hijabi.
Baiwa Allah, da Allah dan miki wata ya tambaya mana.
Allah ya sa na sani.
Me ƙawarki ta ma wancan ɗan BI na ga ya rikirkice yana ta bata haƙuri haka.
Ai kawai ka mance. Wannan taimako ne daga Allah da kuma ɗauke cikin gaggawa domin ya ga kalan halin da muka tsinci kanmu. Ka san Allah baya barin bawansa ya tagayyara.
Tunda kin ce Allah, ai magana ta ƙare. Allah shi kiyaye.
Allah dai ya ba Umma lafiya. Hassana, Hassana ce.
Gaskiya keken ka fara bani tsoro. Duk wasu hanyoyi na wucewan mai na duba lafiyan su lau. Haka na duba hanyoyin wucewan wuta su ma haka lafiyan su ƙalau. Amma duk da haka keken ya ƙi tashi.
Gaskiya idan keken nan ya mun haka, bai kyauta mun ba wallahi. Tun safe muke aikin abu guda ɗaya, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Gashi yau shi ne ranar biyan balas ɗina. Ya zan yi da rayuwata kenan?
Ka nemi wani mai mashin don ya turo ka zuwa garejinmu don mu duba shi da kyau.
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Dan Allah malam, taimakon ka nake nema.
To.
Keke na ce ta tsaya wallahi, shi nake so dan Allah ka taimaka ka tura min zuwa workshop.
Kai. Sai dai kuma gashi gaskiya ina da fasinja, wallahi muna sauri ne zan kai sa asibiti.
Dan Allah bayan Allah ku taimaka min, ya taimaka ya tura min keken nan. Workshop ɗin yana hanyar babban asibitin ne.
An ƙi a bar shi ya tura maka ɗin.
Haba Hassana, me yasa ba za ki bari a taimaka mishi ba? Ki ya haƙuri mana, yana neman taimako.
Saboda in duk garin nan za su taru, keken nan ba za ta taɓa tashi ba. Me amfanin mu tsaya muna wahalar da kanmu? Wannan mara mutuncin?
Amma saboda jahilci da rashin ilimi da daƙiƙanci irin naki, kin san baki da kuɗi kika tsaye da ni?
Malam, in har ba za ka taimaka min ba, ai bai kamata ka kira ni da jahila.
Ki haƙuri baiwar Allah. Na san ban kyauta miki ba a wancan lokacin, amma dan Allah ki yi haƙuri ya taimaka ya tura mu.
Dama wannan shine wanda na ji kina baiwa ƙawarki labari ya miki rashin kirki?
Ƙwarai shine.
A gaskiya bawan Allah baka kyauta ba. Bai kamata a ce ɗan uwanka musulmi yana cikin wani hali musamman na laluran zuwa asibiti baka kasa taimaka mishi. Yanzu wa gari ya waye.
Ni ma na san ban kyautawa baiwa Allah, amma dan Allah ki yi haƙuri, ki bar shi ya taimaka ya tura ni. Dan Allah.
To, baiwa Allah tun da ya nemi gafara, da Allah ki yi haƙuri sai mu tura shi.
Shikenan. Ka ci darajar shi tunda ka ce na yafe masa.
Ka je na yafe ma.
Ok, to shikenan. Wuri bas dan Allah mu je ka tura ni saboda dama ga wancan makanikin duk ya kosa, wallahi ya kosa ya wuce.
Kaga malam, ni fa nace ka je ka kunna mashin ɗin, ka je ka kunna mana, ta riga ta gyaru. Malam, mu je.
Kai, ya aka keke ne ya tashi?
Kai ma kenan da kake bakanike, balantana ni kuma. Kai, lallai yarinyar nan ba ƙaramar shu'uma ba ce.
To yanzu ya za a yi Hassana wajen siyo mama magani?
Wallahi ƙawata, tun ɗazu abin da nake ta tunani kenan.
Dama yau baba ya alƙawarin zai ba mu kuɗin neman admission zuwa da yamma. Idan ya so idan ya bayar sai mu yi amfani da shi wajen siya mata magani.
Ƙawata, kina nufin za ki haƙura da karatun saboda neman ma mahaifiyata lafiya?
Hassana kenan. Idan baki manta ba, ita lafiya tana gaban komai. Mu fawwala wa Allah. Fatan dai Allah ya ba mu wata hanya.
Na gode ƙawata. Allah Ubangiji ya ban mu tare.
Babu buƙatar haka domin an riga an zama ɗaya kuma kun wuce haka a wajena. Fatan mu dai kawai Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Shikenan ƙawata, mu je na raka ki gida. Daga can sai na biya shagon Baharu ya bani bashin magani. In baba ya bada kuɗin da yamma sai na kai masa.
To shikenan haka.
‘Yar uwata, na tausaya miki ne, sai sa na ɗauko ki don in haɗa ki da shi. Sai ki masa bayani dalla-dalla. Insha Allahu ina mai tabbatar miki zai tausaya miki, sai ya baki abin da kike so.
Shikenan ‘yar uwata, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Suwai ba, ba ɗazu na miki gargaɗi akan bada bashi ba, shine yanzu nan tsabagen munafunci ke ɗauko ke kawo ta wannan babban shagon? Ba na gaya miki ba?
Dan Allah ka yi haƙuri, na ga tana cikin matsanancin hali ne sai ya sa na ce bari in kawo ta gurinka a babban shago.
Don Allah ka taimaka min. Wallahi mahaifiyata tana cikin matsanancin hali.
Ke yarinya, bari in gaya miki gaskiya, ba na bada bashi.
Oga, dan Allah dan Annabi kai wa Allah ka yi haƙuri. Wallahi abin da ya sa na kawo ta gurinka, na ga tana cikin mawuyancin hali ne don Allah.
Don Allah dan Annabi malam ka taimaka min. Wallahi mahaifiyata tana cikin matsanancin hali. Wallahi tana cikin raɗaɗi na ciwo. Insha Allahu in ka bin magungunan nan zuwa yamma zan kawo maka kuɗinka don Allah.
Tun da ke kunnen ƙashi gare ki, bari in fita in bar miki shagon. Zan ga yadda za a yi ki anshi maganin ba tare da kin biya kuɗi ba. Za zo ki zauna ki kula min da shago, dama ina so zan fita. Fita! Fita! Suwaiba, ki duba wannan yarinyar da kyau, ki sa ta a blacklist ɗin zuciyarki. Ba yau ba, duk ranar ta zo nan ko kukan jini za ta ko mutuwa za ta yi, ki sake ki bata magani na. Suwaiba. Bayan fitar yarinyar nan sai na ji tausayinta ya kama ni, ta ce mahaifiyarta ce ba ta da lafiya. Da gani mahaifiyarta tana cikin tsananin ciwo ne.
Haka ne oga. Wallahi ni ma tuntuni tausayinta ya riga da ya kama min zuciya. Kawai dai bayan da zan yi, saboda kai kaɗai kake da haƙƙin ba da bashi a cikin shagunanka.
Idan ta dawo ki haɗa mata magungunan ki bata mu gani ko za ta cika alƙawari.
Masha Allah, an gama oga. Bari ma ka ga yanzun nan zan je in haɗa mata. Dan na tabbata yanzu za ta dawo ba da daɗewa ba saboda ba ta da yanda za ta yi. Duk abin da aka ce maka mahaifi ya riga ya wuce wasa.
Oganki ne dama ya ce na zo na ansa magungunan da za ki haɗa min, ga ma takardar.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana, Hassana ce, Hassana. Ranar rabuwa Hassana ce ido yana kuka. Daure ke daina kuka, Rabbi ne za ya kawo sauƙi.